Ba. Sannan wal mar'atu saqidu alaiha zawjuha ta yarda anha, da macen da mijinta yake fushi da ita har sai ya dawo ya aminta da ita. Wasakaranu hatta yashu, da kuma mai maye ba za a ringa amsan ayyukansa ba har sai ya dawo cikin hayyacinsa. Kaga mutane uku ba ruwan Allah da aikinsu. To mace ita ce dai wanda ake magana akan cewa lalle tana cikin wanda Allah ba zai karɓi aikinta ba matakar mijinta yana fushi da ita. Shi yasa wancan hadisin Annabi yayi addu'a yake cewa, "Allah, kakka jarabce ni da matan da za ta tsofar da ni kafin lokacin tsufa na yayi." Ka sa akwai matan da suke tsufar da namiji kafin wa? Kafin lokacin tsufansa yayi. To idan Allah ya jarabce ka da mata balayayya, to bilal zai ka shiga uku. Rayuwa sai ta maka kunci, sai ta maka kullin tantam. Duk yadda kake cikin walwala, sai ka ji cewa da ka koma gida kamar ka je jahannama ne. Akwai wanda kwata-kwata da ya kama hanyar gida sai ya ji kawai hankalin shi ya tashi, saboda yana da wata bala'ayyan mata a gida. Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan yana daga ciki. To shi yasa duk matan da ta san cewa za ta yi aure ba za ta yi ma mijin biyayya ba yadda ya kamata, na rantsi da Allah, rashin auren shi ya fi mata alheri. Ina gaya muku wannan magana. In ba haka ba, wannan hanyar auren su ya zama wasila zuwa ga jahannama, sababin zuwa jahannama ne in ba ta sani ba. In dai hakin san ba za ki ma mijinki biyayya ba, za ki aure ba ki da niyyan ki bi shi. Yanzu wai mata kullum ƙoƙarin su a koda yaushe shine wai mazan wai su bi su. In ka da ana maganan muna so ne in mallake shi, ba wai mallake na zauna lafiya ba, a'a, kai ne wai za ka dawo matan ita ta dawa mijin. Shi ne abin da suke nufi da mallake, baka fahimta ba. Wato idan ta mallake ka shi ne za ta ce, "Wanke mun toilet," haka za ka je ka wanke. "Wanki mun wanki," haka za ka je ka yi. "Dafa min abinci," haka za ka je ka yi. Gaba ɗaya za ka zama baka da katabus, duk abin da ta faɗa ba musu. Shi ne mallake wanda kaji in ka ji mata suna cewa ina so in mallake mijina, baya wuce wannan, baya wuce wannan. An fahimta? To kuma shi hanyar mallake miji, in dai mallaka na gaskiya ne, to shine hanyar yi masa biyayya da tsayin daka akan dokar Allah subhanahu wata'ala. In dai kina so ki mallake mijinki. Amma an wancan mallakan ne ta shedanu, shikenan, wannan kuma hanyar jahannama ne kika zaɓa makan cikin sauƙi. Annabi ya zo a masallacin Idi ya yi huɗuba. Annabi ya ce ya yi mi'raji, bayan ya yi ma maza huɗuba, ya matsa ya je gaban mata, ya ce, "Ya kun taron mata, ku yawaita sadaka, ku yawaita sadaka," in ji manzo Allah. Ya ce, "Na leka jahannama na kalla," ya ce, "mafi yawanci sai na ga mata ne." Annabi ya ce, "Na ga mafi yawanci mata ne cikin jahannama." Take a nan da hankalin matan ya tashi. Sai wata ta miƙe haka, ce tana da wani taba-taba a kumatunta haka. Ta miƙe ta ce, "Ya Rasulullah, akan me muka zama mafi yawancin 'yan jahannama?" Annabi ya ce, "Saboda kuna da yawan butulce ma mazajenku, sannan kuna da yawan la'ana da tsinuwa." Annabi ya ce, "Wannan shine dalilin da yasa kuka zamanto mafi yawancin ku 'yan wuta ne." Kaga kenan Annabi nan ya nuna babban wasila zuwa jahannama na mace shine saban mijinta. Annabi ya ce ku yawaita sadaka, ku yawaita wa sadaka. To idan ka duba wannan hadisin, kaga yanzu butulcewa ma maza mata da suke shine me butulcin? Namiji zai ciyar da ke, ya baro ki daga gidanku, watakila gidanki da ya baro ku, inda ya kawo ki yafi inda kike kwanciya alheri. Abincin da yake baki yanzu ya fi ƙarfin abin da yake ci a gidanku. Tufan da kike sa yanzu ya fi ƙarfin wanda kike sa a gidanku kamin ya auro ki. Sannan zuwanki yanzu ya sa da ba ƙiba gare ki ba ma, yanzu kin yi dumurmur, kin yi ƙiba, kin yi kyau, kin yi haske. Bayan duka ya wannan ya kwantar miki da hankali, ya ciyar da ki, ya miki komai. Dare ɗaya kawai dan ya kafan shi ya zille ya miki abin da bai kamata ke cewa wani bai ka taɓa min a rayuwa. Wannan fa ita ce butulcin. Butulcin yana daga ciki shine idan har ya mata umarni ta yi masa biyayya, ta ce ba za ta yi ba. Wai mata fa abin mamaki, yanzu kana gaya masu cewa ya kamata su bi mazajensu, Wai hatta in ka faɗa, ka san Ibn Taymiyya ya faɗa wani magana, yake cewa a lokacin da mace ta yi aure, mijinta yana da haƙƙin da uwanta da ubanta ba su da haƙƙin nan. Wasu ya ga mace ta riƙa baki, ubana, ubanki shi ake magana ko kuwa? Sai ka ji an ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne, duk wanda ya riƙe namiji ɗan goyo za ta mutu mareniya. To shi kuma uban naki kuma ya yake? Yanzu mijinki ya fi mahaifinki da mahaifiyarki fawa a kanki, ya fi ki fawa, ya fi su fawa. Yanzu da namiji zai zo, mace tana gidan mijinta, ubanta ya ce ki zo ina neman ki, ba tare da izinin mijin ba, ba tare da uban ya nemi izinin mijin ba, a addini haramun ne ta fita, haramun ne. Ga hadisi ne wanda za mu zo kan gaba wanda yake nuna mahimmancin miji. Amma fa zan gaya muku ba girin girin ba taimai. Eh, zan gaya muku, wato wani lokaci in kun ji mata sun faɗi wannan, ai ba haka kawai suke faɗi ba, kuma ma zan dawo kanku. Kun fahimta? Ga hadisi, annabi ya ce haddasani Hasan, ya ce qala haddasani man sami'a nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu awwalu ma tus'alu anhu al-mar'atu yawm al-qiyamati an salatiha wa an ba'liha. Farkon abin da za a fara tambayan mace ran kiyama bayan sallanta, mijinta ne, kafa tambaye ta ubanta da uwarta, mijinta ne. An fahimta? Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisa na sallallahu alaihi wasallam kala annabi ce la yahillu lil mar'ati an tu'mina billahi wal yawmil akhir. Baya halatta ga mace ta yi wanda ta yi iman da Allah da ranar ƙarshe an ta suma wa zawjiha shahidun illa bi iznihi, da ta yi azumin nafila alhali mijinta na gari bata nemi izinin sa ba. Hatta azumin nafila an za ta yi, ba za ta yi ba sai ta nemi wa izinin mijinta. Wala ta'azan fi baitihi illa bi izni, ba za ta yadda wani ya shigo gidansa ba sai da izininta. Ba za ta yadda wani ya shigo gidansa ba sai da izininta, sai da izininsa. Wannan Imamul Bukhari ya shigar da wannan, ya fitar da wannan hadisi. Kaga hatta azumi ba a yadda mace ta yi ba na nafila sai mijinta ya ba ta izini, saboda at any time zai iya zuwa ya nemi buƙata a wajenta, sai ta ce mashi to ya azumi nake, to wa baki izinin ki azumi? Bai ce ki ba, kika yi, dole sai kin nemi izinin sa. An fahimta? Saboda yanzu idan da za ki nemi izininsa cewa kina so ki azumin nafila, ce kar ki yi, to rashin yin ya fi lada a bisa ki azumin. Biyayya gare shi ya fi lada bisa ta yi azumin. An fahimta? Sannan wa ma'ana shahidun ai hadirun gair ga'ib. An fahimta? Wana yana nufin cewa wanda yake nan ba tare da ya bar gari ba. In ya bar gari tana iya yin azuminta. Kamar mutumin da ya tafiya wata 2 ba zai dawo, za ki yi azumin nafilan ki ba komai. Amma in yana gari to ba za ki azumi sai da izininsa.